A bisa ga al'ada ta kowace ƙabila, za ka ga suna da sana'o'in gargajiya masu yawa da al'ummar ƙabilar ta gada daga iyaye da kakanni. Kuma wani abin sha'awa shi ne, za ka samu kusan kowace sana'ar gargajiya tana da makaɗa da mawaƙa da suka keɓanta kan ita wannan sana'a ita kaɗai. Kiɗan komo kiɗa ne na maharba, musamman a ƙasar Hausa da wasu ƙabilun da suke cakuɗe da Hausawa. Mun yi kicibis da wani makaɗin komo da jama'arsa maharba a garin Lere na jihar Kaduna, mai suna Baƙo Ɗinya daga jihar Bauchi.
Wuya ba ta da daɗi. Allah ya haɗa ni da masoyina, ko ɗan gida ko bako, ko jinjirin da ke cikin zaune. In ya fito mu ɗan mu taɓa zance. Wallahi Isaku na burge ni.
Ana kira muna amsawa.
Isaku na burge ni. Shi ne mai jan hali uban ɗakina. Mu je ka bani naman ɓauna, Ishaku.
Ga baƙon mutanen Ukele. Ga baƙon mutanen gidan Uga. Ga baƙon mutanen Ashara.
Dan na ba figan yaro ba.
Kin ci uwa ki ɓauna. Na kashe kutungun daji. Na bugi kanwa.
Isaku, Allah na nan. Kai ne mai jan hali uban ɗakina, Isaku.
Na bugi giwa a daji. Na buga zaki a daji.
Wuya ba ta da daɗi.
Damisa ya faɗi. Sai ni horon baba. Da na gudu kuma na faɗi. In na gudu a fille mun kai. Kai yaro, sake tambaya. Ni babana ya riga ya bani. Ɓauna kuturu, ɓauna makaho. Kai yaro, mu koma daji. Mu je mu dajin Akwala. Ko mu je mu bakin Binuwai. Ko mu je mu Kandare. Ko mu je gidan rai. Ko mu je Arusu. Ko mu je Amba. Kai yaro, sake tambaya ɗan durun wannan kai. Kai gida na horo ba ƙarya ba. Ya ne kishiya? Rikon mai haƙuri. Ka ba su bayani ɗan kishiya. Na tafi Abuja na yaƙi.
Komo Allah mai komo. Ka kira maza ka ga aiki. Ni horon horarre. Ni horon ɗan kunama gagara goyo. Ƙasa ƙasa an samu. Ko yanzu a tafi, ko yau, ko yanzu, ko yanzu. Da wuya a Kwaro, da wuya a Dutsen Bako, da wuya a Gudda. A ja mu a kai mu, a kai mu ne ke horon mu. Wai labarin gari gari zan baka ko labarin daba daba zan baka, mai komo?
Bayan jin suna da kuma garin da wannan makaɗi wato Baƙo Mai Komo ya taho, sai na tambaye shi wane ƙarin haske zai yi mana kan wannan kiɗa.
Sunan kiɗan shi ne komo.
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 Wato ita wannan ganga ta maharba ne kawai ko ko a'a kowane irin mutum ana iya mashi wannan ganga?
Ta maharba ne.
Kawai.
Inda muke bi mu kwana a jeji. A harba manyan namu muna kiɗa mu kuma. A ba mu wuya mu dawo da shi gida.
To yanzu ga mafarauta ko maharba nan kewaye da kai, duka daga can ka zo da su ko ko ka samu wasu a nan ne Lere?
Ni na zo na same su na Lere, ban tashi da ko mutum ɗaya maharbi daga Bauchi ba.
Duk 'yan Lere ne nan?
Duk 'yan Lere.
Kai ne kaɗai ka zo tsuranka?
Kaɗai na zo saboda.
To ka daɗe kana irin wannan kiɗa ne ko ko ya abin yake?
Na daɗe ina kiɗa.
Gado ka yi?
Eh, na gada.
Daga wajen wa?
Daga wajen babana.
Aƙalla ka shekara nawa yanzu kana kiɗan komo?
Na shekara ya fi 30. Yarana sun ce in bari, na ce ba zan bari ba. Saboda na riga na shiga maharba, ba zan bari ba. Sun ce ka bari wannan kiɗa baba, na ce a'a, ku bar ni kawai.
To a cikin 'ya'yanka babu mai gadon ka kenan?
Da wuya za a samu, ka san zamani. Sai ko jika ban sani ba, amma yaran duk kowa ka ce ɗauki komo sai ka ji ma wai baya so ma ya ga komo.
To a cikin waɗanda kake tare da su ko kila wani bare daban, ya kake ji, ko za a samu wani wanda za ka koya mashi kuma ya ɗauka daga gare ka?
Zai yi wuya saboda zamani yana zuwa masu suna ga kamar jahilci ne. Mu kuma muna ga kuma lokacin da na fara kiɗan nan a naira 12 za a bani in haƙuri. Na zo ana bani 1,000. Yanzu har ya wuce 1,000. Nakan tafi da 5,000, 6,000, 10,000 gida. To ai cin gaba ya samu. To amma yaran ba.
Yanzu ne kai in ka mutu kenan shi kenan wannan kiɗan komo ya mutu a gidanka.
Na ce ma yaro na ya aje, kar ya sayar da shi ko ya aje. Ina samu wani zai gada.
To. Jagoran waɗannan maharba Wanda kuma muka same su tare da mai koman, ya yi mana ƙarin haske kan rayuwarsa da kuma yadda ya ɗauki ita wannan sana'a tasu.
Isiyaku sarkin baka, Isiyaku sarkin bakan ka yarda, Isiyaku ɗan kunama.
To me za ka ce kan idan ka ji?
An yaro bai san ka ba, uban ya san ka. An uban bai san ka ba, uwan yaron ta san ka.
Gashi na same ku a Lere kuma kuna nuna jin daɗin ku da mai wannan kiɗa naku na maharba. Me za ka ce kan kiɗan komo da kuma?
Ai ni kan wannan abu ma ka ni da lokacin da ka sami ina da ƙarfi ne, a nan zan fitar maka da nama mai rai, zan kira shi yanzu.
Ya karketa. Dan ba figan yaro ne ba. Allah ya haɗa ni da masoyina.
Madalla mai komo, ga muka kai mu. Allah kai mu bakin daji. Ga maganin kutunkun daji. Ga maganin ɓaunan daji.
Wuya ba ta da daɗi.
An komo ya kama ni. Na gada ne wurin iyayena. An mutum ya kai 1000, zan kira gada a nan ya zo da gudu.
A cikin gari?
A cikin gari.
Na ji. To ga ɗamaru ne ko mun ce ga wasu kayayyaki nan da.
Ai wannan kayayyakin da ka gansu, daga ƙirgin giwa ne, sai kunnin ɓauna, sai kuma ƙahon maraya, sai kuma yazgan yamusi. Wani bai san yamusan ba, amma ya fi ya kusa giwa girman shi.
To duk kuka kama su a can baya ko kuwa aka
Ai Kamaru na tafi na ta banka musu wuta a kogin Faro. Ga Turawa, ga ni, ga sojoji, bara kenan.
To yanzu me za ka ce musamman akan kaɗe-kaɗen gargajiya da suke ta?
Ai kaɗe-kaɗen gargajiya ya shuɗa, ga mu da yara daidai su gaje mu, ina so su yi koyi da ni. Amma babu nama, kuma yara yanzu bayan ba naman, yara yanzu ba tambaya.